Wasu lokutan za ka ga kana amfani da wayarka, ba kai danne danne ba, ba kai komai ba, amma duk mutumin da ka kira a waya sai ya ce ka ɓoye lamba ka kira shi, ma'ana ka sa lambar ka a private number ka kira shi. To wani kuma baka san kan cewa ka ɓoye ba, kuma wataƙila kana da abu mai mahimmanci da mutum, kai ta kira, kai ta kira, shi bai ɗauka ba saboda bai san kai bane, saboda lambar a ɓoye yake. Wani kuma yana da ra'ayin kawai shi inda ya ga lamba an ɓoye ta ba zai ɗauka ba. Na yi bidiyo makamancin wannan, amma wannan bidiyon zan nuna maka in dai kan cewa wayarka tana ɓoye maka lamba, kayi kayi baka gyara ba, ka kasa buɗewa. A wannan bidiyon idan ka danna code #31# zai buɗe maka layin ka ya dinka zuwa ba tare da lambar ka a ɓoye ba. Na shiga dan nuna muku yadda ake amfani da wannan code ɗin. To yanzu abin da za ka yi, muna gurin dial pad, sai ka zo sai ka danna #31#, sai ka zo sai ka yi dialing, sai ka ce in ta haka. Yanayin haka kun gani me? "Hide outgoing call, caller ID service has been disabled." To kun ga wannan, kowa ka kira yanzu zai rinka ganin lambar ka, ko a karamar waya ce, ko a wace irin waya ce, ko ba Android ba, ba smartphone ba haka. In dai ka danna #31#, in dai an ce lambar ka tana boyewa, in dai ka danna #31# zai bude. Wannan shine da ake amfani da wannan code din. Ku ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da ku min sharing yanda zai je gurin mutane da yawa. Na gode.